Asra, Asra.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Tafarkin Gaskiya kashi na 21. Shirin da ke tunatar da mu gaskiyar rayuwa ta hasken Alkur'ani da Sunna a cikin wannan wata mai alfarma na Ramadan, wanda tashar Asra 24 TV Gaskiyar Zance ta ɗauki nauyin kawo muku tare da Sheikh Atiku bin Hafiz bin Ilyas bin Abdulrahman Dan Hassan. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, tambayar tamu ta yau ita ce, menene falalar goman ƙarshe na watan Ramadan a taƙaice?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kamar yadda muka sani, wannan wata da muke ciki, watan Ramadana, wata ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama shi da girmame girmame. Daga cikin girmama shin da Allah ya yi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa, wanda wani ɗaya daga cikin manyan malamai wanda ake kiransa da Sirriyu Sikdi yana faɗa, yana cewa shi watan Ramadana kamar wato wata bishiya ce mutum yake dasa ta a goman farko, sannan ta yi ‘ya'ya, ta yi ganye a goma na biyu, lokacin tsinkarta kuma shine goman ƙarshe. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance kafin wannan goman ta ƙarshe ta zo, goman farko da ta biyu yakan ɗan kwanta ya yi bacci, ma'ana yana haɗa wato ibadarsa da ɗan ririmi da ɗan kwanciya da ɗan bacci. Amma wannan goman tana shigowa, sallallahu alaihi wasallama to yana daɗa ɗaura ɗamara, wanda kuma ya kamata mu al'umma mu koyi da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya faɗa mana a Ƙur'ani, ya ce: "Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima." Allah ya gafarta wa manzon Allah duk abubuwan da ya wanda manzon Allah bai taɓa laifi ba, bai taɓa zunubi ba. To kaga mu a matsayin mu na al'umma ya kamata mu kula, mu kwaikwayo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda hadisi ya inganta daga Sayyidatuna Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan wannan goman ƙarshe ta zo yana yin ijtihadi mai yawa fiye da yadda yake yin ijtihadi a cikin shauran gomomin da suka shige guda biyu. Sannan daga cikin abubuwan da manzon Allah yake, daga cikin falalar wannan goma, ta ƙunshi abubuwa da yawa. Na farko abin da ta kunsa, akwai daren Lailatul Qadri wanda a cikinsa yake. Sannan ta ƙunshi wata babbar ibada wacce sai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓa yake iya yin ta, saboda wahalarta ko saboda girmanta, shi yasa take ta sammatsi a tsakanin mutane, wato ita ce ibada ta itikafi. Daga cikin abubuwan da manzo Allah yake har ila yau, idan wannan goma ta ƙarshe ta shigo, manzo Allah yana tashin ahalinsa, yana tashin su daga bacci, ya ce su tashi su yi bautar Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana raya wannan daren gaba ɗayansa tun daga goma ta farko, tun daga ranar ɗaya daga cikin wannan goma da take ta ƙarshe har zuwa ƙarshensa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana raya shi da ibadodi da addu'o'i da ƙasƙantar da kai ga Allah. Wannan shine a taƙaice falalar da wannan wato ainihin goman ƙarshe ta kunsa. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu albarkata kuma ya sanya mu a cikin bayinsa waɗanda yake ‘yantawa a cikinta, alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen Tafarkin Gaskiya kashi na 21. Ku biyo mu a gobe in Allah ya kai mu, inda muke tunatar da juna darussan rayuwa cikin hikima da nutsuwa. Malam, mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
Asra, Asra.